Allah sarki malam, ana ta saida ma mutane magani masu kuɗi, wadda masu kuɗi ne kawai suke iya siya. Mu kuma talakawa tunda ba mu da kuɗi shi kenan ya za mu yi? Sai dai mu kalla mu kau da kai. A'a malam, ni marainiya ce, ba uwa ba uba, amma ga shi nan muna ganin ana ta tallan magani, sai ka ga masu kuɗi suna ta siya, mu kuma babu yadda za mu yi. Wannan shine saƙonni da suka ɗan bujiro baya daga baya bayan nan, wanda duk mutumin da yake bibiya ta tsawon shekara 5 ko shekara 6 ya san babu abin da muka buɗe wannan tasha da shi illa ba da magani fi sabilillahi, wanda har yau muna nan muna yi, ba kuma fasawa muka yi ba. Sai dai ƙila kun yi karo ne da bidiyoyin da nake cewa ga magani idan mutum yana buƙata wanda zai siya wanda muka haɗa ya zo ya magana. Kamar ɗaya daga ciki ta yi mentioning ɗin maganin shine ɗan Malaysia na goge baki. To ga wannan, wannan ya sa kika ƙarfafa min ƙafa ta yadda dubban mutane, miliyoyin mutane za su ƙara ƙaruwa da wani maganin na dattin haƙori, na ciwon haƙori, na kogon haƙori, haƙori mai fitar jini, haƙori mai kaza, duk wani abu da ya shafi haƙori, yaro ko babba. Ga maganin nan fi sabilillahi. Ku je ku siyo ku haɗa cikin ƙanƙanin kuɗi wanda kuɗin ba zai wuce 1,000 ba in ma ya kai. Ga abubuwan kamar haka. Na farko baiwa Allah sai ki saurare ni da kyau. Za ki samu tafarnuwa. Tafarnuwa in kika ɓare ta, kika ɗauko sili ɗaya ma ya isa, sili ɗaya sai ki jajjaga ta ko ki daddaka ta ko ki gurza ta. Ce min ɗaya sai ki aje ta a gefe. Sai ki samu lemun tsami. Lemun tsami dai wanda muka sani ƙarami, sai ki raba shi huɗu. Huɗu, bacin kin raba shi ko bacin ka raba shi sai ka ƙara raba shi huɗu kenan. Sai ka ɗauki ƙwara ɗaya sai ka matse shi a cikin wannan silin tafarnuwan ƙwara ɗaya. Wannan ina muku haɗin abin da za ku wanke baki a lokaci ɗaya ne, tunda shi abu ne wanda ba haɗa shi za a aje ba. Kun ce mun biyu, tafarnuwa, lemun tsami. Sai na uku sai ki samu garin kanumfari. Haka za ki ɗan ɗebe shi kaɗan kamar za ki ƙara gishiri a miya ko za ki ƙara ɗan wani abu, haka za ki ɗan damƙe shi kaɗan sai ki barbaɗa a cikin wannan haɗi guda biyu na me? Na tafarnuwa kwaɓaɓɓiya da kika daddaka da kuma kwatan lemun tsami da kika matsa. Sai ki ɗibi ɗan garin kanumfari haka kaɗan sai ki barbaɗa. Sai ki juya shi ki yamutsa shi sosai ya haɗe ko ka yamutsa shi sosai ya haɗe. Abin da ya sa nake sa lamirin mata saboda gaba ɗaya matan ne suka yi min tambaya. Allah sarki 'yan uwana masu rauni, Allah ya muku albarka. In kika yamutsa ko ka yamutsa shi kaɗan gaba ɗaya, to wannan haɗin da na yi lokaci ɗaya ake so ka goge bakin. Sigari kake sha? Eh, haƙoran suka dafe. Goro kake ci? Haƙoran suka dafe. Haƙorin ciwo yake da kogo? Haƙorin wari yake yi ko dadashin yake fitar da wari mara daɗi? Sai ka ɗiba sai ka goge bakinka da shi da safe in ka tashi bacci. Kafin kuma ka kwanta sai ka yi wannan haɗin ko ki wannan haɗin exactly yanda na faɗa. Sai ki goge bakinki. Sau biyu ake so a yi a rana. In Allah ya yarda, in sha Allahu, in dai ba rowa kike da shi ba, kika yi wannan haɗin tsawon lokaci za a ɗauka. Ba cewa aka yi ai kwana 5 ko kwana 10 ko kwana 20 ba. Adadin dattin haƙorinka, adadin ciwon haƙorinki, adadin warin haƙorinka, adadin cin zanzanin haƙorinka, yanayin yadda za ka ci gaba da amfani da shi, yanayin yadda ka ga ka samu sauƙi, yanayin yadda za a bar magani. Allah ya sa ku haɗa, Allah ya sa ku haɗa. Kuma idan kun haɗa kuma da kuka ji, sanar da al'umma annabi ba asara kai ba. Allah ya sa mu dace.